Karan battar ƙarshe.
Duk da dai an ɗaga zaɓe.
Sai talaka ya ci faɗan ƙarshe.
Buhari zai cinye zaɓe.
An ware kullum ƙarshe.
Masu lema na su.
Assalamu alaikum, sunana Bilyamin Hassan Zain. Na zo ne in ƙara tunatar da mu akan yadda za mu yi zaɓe cikin kwanciyar hankali ba tare da kowa ya sha wahala ba. Kamar yadda muka sani, zaɓe ya tashi daga 16 ga wata, wato ran Asabar. Mu dai fatan mu Allah ya sa haka shine mafi alheri. Ya tashi daga 16 ga wata zuwa 23 ga wata. Saboda haka, insha Allahu wannan ita ce ranar da Baba Buhari zai sami ƙuri'a, wato ranar Asabar. Saboda haka ina kira ga mutanen Najeriya mu fito ƙwanmu da kwarkwata ran 23 ga wata, ran Asabar, kada mu gaji, mu fito mu zaɓi Baba Buhari. Kada mu yi fushi ganin an ɗaga zaɓe, ɗaga zaɓen nan da aka yi kada mu manta. An yi haka ne saboda wasu daga cikinmu da su ce sun fasa yin zaɓe, kada mu yadda wannan ruɗan ya shiga kunnuwanmu.
Aikin gama ya gama an danna mana kisa.
Wayannan su ne dokokin da ya kamata a ce mun bi kafin ranar zaɓe, saboda in har muka kiyaye to za mu yi zaɓe cikin kwanciyar hankali ba tare da kowa ya sha wahala ba. Abu na farko, yana da kyau a ce kafin ranar zaɓe ka san inda akwatin zaɓen ka yake, wato inda za ka yi zaɓe. Abu na biyu, ka tabbatar da sunanka a cikin rajistar zaɓe. Kada ka je zaɓe kawai kana dangwala ka juya ka tafi. Komai ai akan idonka a matsayinka na ɗan ƙasa na gari. Abu na uku, kada ki lalle a hannunki daga yau zuwa ranar zaɓe, saboda in har da lalle a hannunki ba za ki samu damar yin zaɓe ba. Saboda haka a kiyaye. Sai abu na huɗu, ka kasance a wurin akwatin zaɓenka, wato inda za ka yi zaɓe da wurwuri kafin ƙarfe 8 zuwa kafin ƙarfe 8, saboda zuwa ƙarfe 2 shine lokacin tashi. Kada mu yadda a ce mun je zaɓe, menene ma amfanin mu je zaɓe mu dawo lokacin tashi yayi a ce kai baka dangwala ba. Ya kamata a ce mun yi komai a tsare. Sai abu na biyar, a cikin jerin jam'iyyu ka duba jam'iyyarka, wato APC kamar haka. Sai ka duba ina jam'iyyarka kamar haka, APC, sai ka dangwala a gefenta. Na ƙarshe, sai abu na ƙarshe, ka tabbatar da ka yi zaɓe da babban ɗan yatsanka can saman shi. In ko ba za ka samu damar yi da shi ba, wannan ma za ka iya yin zaɓe da shi, amma ka tabbatar da ka nemo jam'iyyarka, wato APC, ka zaɓa. Saboda haka ina kira ga mutanen Najeriya da mu fito ƙwanmu da kwarkwata domin mu je mu zaɓi Baba Buhari. Saboda ni dai Baba Buhari zan zaɓa 4 plus 4. Na san kai ma haka, ke ma haka. Saboda haka yana da kyau a ce mu ringa zuwa muna yaɗa manufarmu ga mutane su zaɓi Baba Buhari. Duk wanda ba a hanya yake ba, mu ganar da shi hanya ta daidai. Saboda mu me muke so? Zaman lafiya a ƙasarmu. Zaman lafiya shine abu na farko a rayuwarmu gaba ɗaya. Kada mu yadda mu yi abin da zai jawo mana da na sani. Na gode.